So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Jama'a masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manya-manyan malamai domin tattaunawa da ansa tambayoyinku da suka shafi addininku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin tare babban malamin, wato Dr. Bashir Aliyu daga tarayyar Najeriya. Dr. muna sake muku marhaba a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, a farkon shirin zamu so mu ɗan yi tsokaci duba ga irin yanayi da al'ummar Najeriya musamman suka samu kansu a cikin waɗannan kwanaki da kwanaki da suka wuce da ɗan tashin tashina a waɗansu wurare. Dakta, za mu so mu ɗan tsokaci akan mahimmancin zaman lafiya ita kanta a cikin al'umma ko kuma a addinin Musulunci.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kamar yadda ka ce, wannan ƙasa tamu ta Najeriya tana ta shiga cikin wani yanayi na wato yanda fitinu suke nema su shigo a sanadiyar zanga-zanga da nuna bore da rashin yarda ga gwamnati ga abin da wata firka, wato wani ɓangare na 'yan sanda na Najeriya suke yi da ake ce ma SARS. To wanda yake wannan abin ya kai ya zuwa ga taɓarɓarewar tsaro da ta rashin kwanciyar hankali da ƙone-ƙonen kaya na hukuma da na ɗaiɗaikun mutane ma wanda ba na hukuma ba, da zubar da jini da barazana, abubuwa dai marasa daɗi. To a gaskiya wannan yawanci kuma za ka ga masu wanda suke shiga cikin wannan al'amari matasa ne. To wajibi a matsayin amana ta ilimi, wajibi ne wato malamai su janyo hankali bisa amana ta ilimi akan cewar dukkan abin da zai kawo barazana ga zaman lafiya bai halatta a musulmi ya shiga ba. Kuma wajibi ne a musulmi su yi bakin ƙoƙarinsu wurin kawar da shi ta hanyar faɗakarwa da wa'azi da ba da shawara da kuma ta hanyar tsananta addu'a. Saboda shi zaman lafiya wato abu ne wanda yake a maƙasudin dukkan masu hankali, kafin banda ballantana kuma masu addini. Domin idan babu zaman lafiya ba za a samu rayuwar duniya ba, ba za a samu hatta arziki, mutum ba zai ji daɗin arzikinsa ba in babu zaman lafiya. Annabi Ibrahim da ya tashi addu'a ga Makka cewa yi "Rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat", yace Allah ka sanya wannan ya zamanto gari amintacce kuma ka azurta waɗanda suke cikinsa daga daɗaɗan abubuwa. Kaga sai ya kaddamar da addu'ar zaman lafiya, aminci, kafin abin da za a ci, domin mutum in ba shi da aminci, abinci ma ba zai iya ci ba, to shi ma zai iya tunani. Kuma wato yawanci shaidanu su ne bayan dukkan abin da yake kawo fitina, fitintunu. Shi yasa ma ɗaya daga cikin sunayen shaidan shine alfattan. Shi yasa malamai suke cewa alfitnatu wa shaitan qarinan, fitina da shaidan a haɗe suke. Saboda yayin da aka fitar yanzu, dukkan wanda yake harkar bore da zanga-zanga ya sani, daga zarar an fito kan titi, babu wanda yake da control, babu zancen shugabanci, sai inda shaidan ya kaɗa mutane. Za a fito da cewa ga abin da za a yi, amma daga an fito wannan abin ba za ka tsayar da shi a kai ba.
Kamar yadda muka gani akan wannan, sai abin nan, kamar yadda ake cema goal post, sai canzawa yake, da ga abin da aka fito, goben an fito kuma sai a ce akan wannan. To haka nan za a yi ta yi idan ba Allah ya tsayar da shi ba, har sai tukuna an samu asarar duniya da lahira. Allah ya kiyashe mu. Wajibi akan matasa shine wato su guji a yi amfani da ƙarfinsu akan kawo ɓarna. A haƙiƙa ɓarna bata cancanta wato a ƙyale ta ba. Dole a yi ƙoƙarin gyara munkari, gyara ɓarna da kuma abin da yake faruwa na zalunci, ko da daga shugabanni ne, a gyara shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa babban jihadi shine faɗan gaskiya a wajen shugaba wanda yake ba adali ba. To amma ƙa'idar musulunci shine in wajen gyaran ɓarna, wannan ɓarnar za ta kai ya zuwa ga mafi muninta, to sai a haƙura da ƙaramar ɓarnar.
Duka ɓarna ne guda biyu.
Duka ɓarna ne guda biyu, amma ɗaya ta fi muni. To sai a haƙura da wadda take mai sauƙin a bisa babbar. Wannan tana da misalai da yawa a cikin tarihin addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙura da rushe Ka'aba, ya dawo da ita akan asasinta na Annabi Ibrahim. To kaga wannan gyara ɓarna ne, tunda lokacin da su Quraysh suka gina ta, ba su gina ta akan asasin Annabi Ibrahim ba. Yace inda ba, ya ce da zai rusa, zai so yayi haka, amma bai yi ba saboda gudun abin da zai samu na fitina ga mutane, sai su fitinu su ce wanda yake cewa ya zo ya tabbatar da martabar addinin Annabi Ibrahim da alfarmar ɗakin Allah, kuma shine ya zo ya rushe shi, ya ce zai canza gininsa. To haka sai mutane su fitinu ya zuwa ga kafirci, ya zuwa ga rashin yadda da annabcinsa sallallahu alaihi wasallam. To wannan barna ce wadda ta fi waccan barnar girma, sai ya haƙura da wannan ƙaramar barnar. To misalan suna da yawa a cikin shari'ar musulunci. To abin da matasa ya kamata su sani kenan. Dole to kaga sai da hankali da tunani da basira da hikima. Sannan kuma a cikin irin wannan hali shugabanni wajibi ne ya zamanto cewar wato sun duba su ga me yake kawo irin waɗannan abubuwa. Yawanci rashin adalci ne. Da kuma yayin da suka ga irin wannan ya faru, to nan da nan su ƙoƙarin gyara kamar yadda hukuma ta yi. Don gaskiya abin nan, gaskiya dole a faɗe ta. Yanda hukumar tarayya, gwamnatin tarayya ta yi da wannan abin ya taso, nan da nan suka ce an rushe SARS. Kuma dukkan abubuwan da aka faɗa, aka ce duk za a gyara su. Ta albashin 'yan sanda za a gyara. Waɗanda suka rasa rayukansu za a duba a ga yadda za a biya su diyya. Duk waɗannan abubuwa suka ce sun yi. To abin da ya kamata dama hukuma kuma ta yi kenan. To sai dai wajen aiwatar da abin da hukuma za ta yi, to sai a sa ido. Don yawanci ba wai kyakkyawar matakai ba, ba da kyakkyawar siyasa da aka ce za a yi, a'a, a gani a ƙasa wajen aiwatarwa. To wannan yana da muhimmanci. Sannan kuma ga matasa dai har wa yau shine Allah fa ya kawo mana tsari wanda yake tare da rauninsa da rashin, da abubuwa da ke cikinsa na rashin kamala. Amma tsari ne wanda yake za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da shi. Tsarin karɓa-karɓa. Bayan shekara 4 za a canza hukuma. Duk wani abu da aka gani na tsarin na mulki wanda yake bai yi daidai ba, ba mulki ne wanda yake dindindin ba irin na mulukiya wanda in ka karɓa sai in dai mutu sai mutuwa sannan za a kawo. A'a, karɓa karɓa ne. Bayan shekara 4 akwai damar da za a kawar da wanda aka gani bai iya ba, a kawo ga wanda ake ganin shi zai kamanta. Saboda haka kamata a ce matasa su sanya ƙarfinsu wajen wato ɗaukan matakai na siyasa wanda zai sa mutane su faɗaka kuma su haɗa ƙarfinsu na ƙuri'a da suka samu kan su gyara abin da suke ganin abin da ya taɓarɓare a cikin al'umma. To wannan kaga ya kamata a ce su yi ƙoƙarin yaƙar abin da yake sanya ake ƙwace ma mutane damarsu da suka samu ta hanyar wasa da ta hanyar coge da sayar da ƙuri'a da sayan mutane waɗanda da sayan 'yancin mutane da sauransu. A faɗakar da mutane kan cewar bai kamata a ce mutum don kawai an bashi sabulun wanka shikenan sai ya zaɓi wanda yake bara gurbi ba. Duk irin wannan abu ne wanda yake hanyoyi ne da za a bi na lumana wanda za a samu cimma burin abin da ake so. To ya fi a ce za a fito ana a bore wanda maƙiya na al'umma abin da suke so kenan. Ya kamata mu gane kan cewa ƙasa kamar Najeriya tana da abin da zai sa ta samu maƙiya. Tana da yawan mutane, gashi arzikinta shine na ɗaya a Afirka gabaki ɗaya. Ga babu yaƙi, in banda dai fitinar da muke samu wannan ta Boko Haram da fitinar garkuwa da mutane da sauransu, wanda shi ma kuma muna kullum a cikin addu'a muke kan Allah ya yaye ta. Amma dai ana da zaman lafiya da daidai gwargwado. Muna ƙoƙarin, muna fata, muna roƙo daga Allah kan cewa ya kawar mana da abubuwan da yake ba mu tsoro. To sannan kuma ga irin wannan masifa ta annobar corona da ta zo, yadda Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahamarsa ya ɗauke ta, wato tana kan hanyar sai ci baya take yi. Adadin waɗanda suka jirki, adadin waɗanda rayukansu suka salwanta bai kai kashi 1 cikin 100 na da yawa daga cikin ƙasashen, manya-manyan ƙasashe da suke da ci gaban harkar talauci. To duk wannan ni'ima ce da falala. Sannan ga abubuwa an zo ana yi na gyara tattalin arziki. Yanzu harkar jirgin ƙasa da aka zo wanda zai sada arewacin Najeriya da Nijar, da bututun gas wanda zai kawo gas har zuwa arewacin Najeriya, wanda ta hanyar nan daga nan abin da kuma zai rage shine ya bi ta cikin Nijar, ta je Algeria, a rinka fitar da gas ɗin ta zuwa ƙasashen Turai. Abubuwa ne wanda yake zai ƙara ƙulla ƙarfin alaƙar kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar da Algeria, wanda dama babban abin da yake daƙile haɓakar tattalin arzikin Afirka shine rashin hanyoyin sadarwa, wanda akwai. To waɗannan abubuwa sun tsone ma ƙasashe manya ido, suna ganin wannan zai sanya wato a ƙasashen Afirka su samu wadata, kuma Najeriya ta zamanto wata ƙasa wadda take la'akari da ita, ita ma ta zamanto wata fawa, wanda yake wannan kuma ba shine son su ba. Saboda haka suna duk abin da yake zai zo ya kawo ya tada tarzoma, ya zamanto ba mu samu ma zaman kwanciyar hankalin da za mu tsaya mu tunani ba, sai a zo a tsokano wani irin wannan fitina. Domin yayin da kake neman abin da zai, baka san abin da in gari ya waye baka san ko zaka kai yamma ba, in yamma ta yi baka san ko zaka wayi gari ba, yaushe zaka tsaya kana tunanin abin da zai zo nan gaba? Kuma matasa wato ya kamata su gane yanzu su sun samu, har sun samu ilimi, sun je jami'a, har sun samu sun yi digiri na biyu, digiri na uku. Idan fa irin wannan fitinar ta taso, ilimi gabaki ɗaya rushewa yake. Saboda haka 'ya'yansu da za su haifa haka za su taso, generation ne zai taso gabaki ɗaya babu ilimi, babu karatu. A whole generation fa za su tashi babu karatu. Yanzu kuma abin da yake faruwa a Libya, abin da ya faru a irin abin da ya faru a abin nan a Rwanda da su Congo Brazzaville da Southern Sudan, kudancin Sudan, duk irin wa'annan mun gaggani. To ya kamata mu yi izina. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa akan alƙaryatu waɗanda suke muna wucewa muna ganin su: wa innaha la bisabilin muqim, inna fi dhalika la ayatin lil mutawassimin, wa innaha la bisabilin muqim. Akwai a cikin wannan akwai aya ga masu lura, kuma tana kan hanya wanda yake suna ganin ta. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil layl afala ta'qilun. Kuna wucewa ta su da safe, da daddare kuna wucewa, don me ba ku a hankalta? Wato ga irin yadda gashi nan muna gani a tarihi abubuwan da suka faru. Yanzu Libya, abin da aka yi musu ƙoƙari a yi a samun musu kowane mutum ya zama yana da gida mallakar kansa, kuma abin nan an kusancin masa 100% a lokacin Gaddafi. Kowa yana da gida mallakar kansa, ba gidan haya ba, ba gidan aro ba. In dai kai ɗan ƙasa ne, babu zancen cewar wai ko sai kai mai digiri ne ko kai mai kana da, kowa zai samu. Wanda ba shi da aiki da wanda yake da aiki yana da abin da yake na masarufi zai ishe shi, harkar lafiya kyauta, duk wa'annan abubuwan. Amma lokaci ɗaya aka zo aka ce wai su nemi, ya kamata su mallaki kansu, su sami yancin kansu, su ci ƙashin kansu. To ƙashin kansu ne ga abin da ya kai su nan. Yanzu ga baki ɗaya ilimi ya taɓarɓare a ƙasar, zaman lafiya ya taɓarɓare. To kada mu yi a addinin Musulunci addini ne wanda yake ya haskaka kwakwalenmu da hasken Alkur'ani da hadisi. Mu tsaya akan koyarwa Alkur'ani da hadisi, mu zamanto Ma ulul albab, ma'abuta hankula.
Na'am. Saka da kai, dakta, waɗanda waɗannan abin ya shafa, misali wanda suka rasa dukiyoyinsu ko kuma suka rasa 'yan uwansu kasancewan abubuwan da ya faru a waɗansu jihohi misali. Dakta, wani kira za a musu na kwantar da hankali kar mutum ya tunanin cewa zai ɗauki doka a hannun shi ko yana tunanin cewa zai rama, musamman yadda ake ƙoƙarin karkata abin a mai da shi wani abu na ƙabilanci ko kuma addini da sauransu?
Ƙabilanci.
Wani kira za mu waɗannan, dakta?
Eh to, wajibi shine a ita fitina idan ta zo, wato a nutsuwa ita ake yi. Ba a kai komo a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fitinu za su kasance, wanda yake zaune ya fi alheri da wanda yake tsaye, wanda yake tsaye alherinsa ya fi wanda yake kai komo, wanda ya ce zai hange ta za ta haɗa da shi, wanda duk ya samu mafaka ko wajen da zai tsira ya kare kansa, to ya nemi mafaka. Da haka idan wanda aka ji ya rasa na wani abu nasa ko ya rasa wani dan uwa nasa, ya ce sai ya tashi shi ma ya ɗauki fansa, to ai sa'ayi ne a cikin fitina, kai komo ne a cikinta. Kai komo ne a cikinta. Haƙuri shine yafi, da kuma a mayar da abu zuwa ga Allah jalla wa'ala, sannan kuma mayar da shi ya zuwa ga hukuma, tunda hukuma sun ce za su ɗauki matakai akan wannan, ya mayar da shi zuwa wajen hukuma. Kuma shi yasa wannan yana da muhimmanci idan irin wannan ya faru, waɗanda suka zamanto su ne ummul khaba'isun wannan, su ne jagororin waɗanda suka aka samu su dumu-dumu da jinanan mutane a hannunsu, a hukunta su mutane su gani. Don saboda ƙarfin doka shine abin da yake kawar da abin da Allah bai kawar da shi da wa'azi ba. Ba wa'azi ne kawai zai gyara ba. Inna kamar yadda Sayyidina Uthman yake faɗa, inna Allah la yaza'u bis sultan ma lam yaza bil Qur'an. Allah yana kawar da wato da ƙarfin mulki yana kawar da barnar da ba ta kau ba da wa'azin Alkur'ani.
To Allah saka da alkhairi, dakta. Allah kuma ya zama da ƙasashen mu lafiya. Yawan kun ji tunatarwa da dakta ya mana, Allah ya amintar da mu baki ɗaya, ya sa mu gane kuma ya shirya da mu hanya madaidaiciya. Kar ku manta, wannan shirya zuwa muku kai tsaye ne, za ku iya kira layin mu a buɗe yake domin aiko da tambayoyinku, kuma za ku samu ansan su bi idnillahi ta'ala. Dakta, wannan cikin tambayoyi da suka zo mana ta WhatsApp, wanda take ce: "Assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam. Tambaya ta ita ce, shin ko ya halasta miji ya bambanta wajen ba da kuɗi don biyan buƙatan iyalansa don ɗayar ba ta haihu ba? Bisalam."
Eh to, wato shi miji wajibi ne ya ɗauki nauyin iyalansa. Kuɗin da yake bayarwa don ɗaukar nauyin iyalansa ai ba kyauta ba ce, abu ne wanda yake na sauke haƙƙi. To ita wadda take da 'ya'ya wanda zai haɗa za ta yi abinci nata da na 'ya'yanta, to kaga abin da take buƙata ya fi wadda take ita bata da 'ya'ya. Saboda haka in ya bambance a bisa wannan, to bambancewa ce wadda ya bisa adalci, ba bisa son zuciya ba. In dai abu ne wanda yake za a yi, tunda Allah maɗaukakin sarki abin da ya ce al-ma'ruf wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wanda aka haifa masa to ciyar da su da kuma tufatar da su da hanya wadda take sananna a Qur'ani, wato a cikin shari'a, shine wajibi a kansa. Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hudubarsa ta hajjatul wada, shine lahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Suna da haƙƙi a kanku na kan cewa ku azurta su, wato ku ciyar da su kuma ku tufatar da su ta hanya wadda take wato sananna karɓaɓɓa a cikin shari'a, wadda an san cewa babu, wato shine wanda yake babu cuta, babu son rai, babu nufin ɓatanci, cewa kayi hakan idan ka takura mata, ka nuna mata cewar ka nuna mata kan cewa kai ka isa.
Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu. To bismillah, wace ce akan layi? To malam ansa. Wa alaikum salam. Malama, ki rage sautin talabijin ɗin ki dinga jin mu ta waya. Alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam, wace ce akan layi? Muna jin ki, bismillah. To malam ya amsa.
To Madalla.
Bismillah. Na'am, bismillah, mai tambayan ki?
Mutumin da yake da mene? Da yake gaba da wani, na'am.
To namiji ne, to amma kuma shi yana irin halin damuwa haka, yana neman taimako, ita kuma wacce yake gaba da ita take so ta taimaka mishi.
Na'am.
Shi ne take ɗan sayan abu ta aika da shi gidanta domin in ya san ita ce ba zai karɓa ba.
Na'am.
Tunda ita ba ta son gabar, shi ne zai yake da buƙatar haka.
Na'am.
Shi ne take son ta ji haka da take ta mishi ya yi daidai ko kuwa?
To za ki ji bayani insha Allah. To muna godiya. Dakta, wannan yake ce, assalamu alaikum, wai namiji musulmi ne ya auri Kirista, amma ba malamai ne suka ɗaura auren ba, kotu aka je aka yi rijistan auren a matsayin auren su da kuma 'ya'yan da suka haifa a musulunci. Ko ya matsayin 'ya'yan da suka haifa a musulunci?
Eh to shi idan dai auren da aka yi an yi shi da siga cewa ba zaman daduro ba, ba kuma boyfriend girlfriend ba ne aka yi, aure ne aka yi, ta ce ya ce na aure ki, ya ce ina son ki da aure, ita kuma abin nan wanda zai zamanto shine waliyinta ya ce ya aurar da ita, kuma aka ba ta sadaki. To shikenan aure ya, tunda Allah ta'ala cewa ya dangane da auren ahlul kitab fankihuhun, Allah ta'ala cewa yayi, ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan. A ba su sadaki kuma a yi da niyyar kamewa. Muhsinina shine katangangu don a tsare juna daga zina. Ghaira musafihin, ba masu bayyana zina ba. Wala muttakhidhi akhdan, ba masu ɗaukan kuma abokiyar daduro ba. Aure ne wanda yake na wato kame kai. To sai dai wajen waliyin, to shine a nan wajen haƙƙi ya zamanto cewar an ta samu wani musulmi ya zamanto to tunda ba ai bata musulunta ba. Tunda bata musulunta ba, mutanenta su aurar da ita.
Alƙali
Alƙali shine ya kamata ya aurar da ita. To alƙali wato ko wajen sarki shi za a je ya zamanto kan cewa ya aurar da ita. Amma idan wanda aka yi a kotu ɗin da rijista ne, da tunda ita Kirista ce ta ba musulmi ba, aka yi al'aula abin da ya kamata su zo wajen musulmi a ɗaura auren. Ta zo wajen musulmi a ɗaura auren, a samu shaidu musulmi wanda za su yi shaida. To kuma ko shi shaida, shaida baya ɓata aure. Sharaɗi ne, rashin shaidu baya ɓata aure. Sharaɗi ne dai na a tare, saboda dan an ganka tare da mace ba wanda a san cewa wannan matar aure ce, ba ƙawance ba ne. To saboda haka in lokacin da aka yi a court ɗin an je tare da shaidu waɗanda suka yi shaida, kuma shaidu ya kamata mimman tardawna mina shuhada, daga wanda kuke yarda da su musulmi. Tunda kai musulmi ne sai ka je da yan uwanka musulmi su yi shaida. Idan ba a yi shaida ba, ba za a ce aure ya ɓaci ba. Sai dai idan aka riga aka tare to sai a ƙyale shi, amma in kafin a tare ne ba a yi shaida ba, to ba za a tare ba sai an zo an kafa shaida. A zo a sanar da mutane cewa an yi wannan aure. ‘Ya'ya suna nan halattattu ne tunda aure aka yi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Barka zuwa Africa TV, wane ne kan layi? Na'am?
Suleiman Dari ne daga garin Jos.
Malam Suleiman, me tambayan ka?
Ina tambaya guda uku ne.
To bismillah.
Tambaya ta ta farko shine, idan na tambayi shugaba musulmi wanda ya kai shugaba, shin ya halatta ya rantse da Alkur'ani idan za a rantsar da shi?
Ka ce Malam Suleiman? Maimaita.
Sunana Suleiman.
Maimaita.
Daga garin Jos.
Maimaita tambayan. Na'am, bismillah, tambaya ta farko.
Tambaya ta farko ita ce, kamar yanzu musulmi idan ya ci shugabanci haka, in za a rantsar da shi, shin ya halatta ya rantse da Alkur'ani?
Na'am. To tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu kuma, Ya halatta mata su fita sallar asuba?
Sallah mene?
Shin ya halatta mata su fita sallar asuba? Mata su fita sallar asuba?
Na'am. Tambaya ta uku.
Tambaya ta uku kuma shi ne hukuncin kamar maza guda biyu ne, dukan suna da mata.
Na'am.
Sai ɗaya ya yi zina, kuma ɗaya shi ba zina ba, yi wasa da mata ne da mace har maniyi ya fito mai.
Na'am.
Amma dukan suna da mata. Hukuncin su zai zama daidai ne, kamar wannan shi zina ne.
Na'am.
Amma shi wannan mata ya yi da mace amma har maniyi ya fito mai.
Na'am.
Hukuncin su zai zama daidai ne a shar'ance?
To mun gane, Malam Sulaiman, za ka ji bayani insha Allah.
Malam Sheikh Bashir Aliyu, ni masoyin ne kamar tsakanina da Allah.
To Allah ya saka.
To, ahabbaka alladhi ahbabtani li ajalihi.
To Allah ya saka alkhairi. To dakta, da tambayar Malam Sulaiman za mu je wata rabin lokaci insha Allah mu dawo.
To insha Allah.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je wata rabin lokaci mu dawo. Mu kasance lafiya.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.